Addinin Musulunci laifi ne idan kina zaune da ƙawarki, ku kuna jin yaren da waɗansu ba sa ji, ko ku dinga yin Larabci kuma waɗansu a gefe ba sa Larabci, kuma in kuna Larabci sai ku kalli wannan sai ku kalkale da dariya, ko ku yi Larabci sai ku kalli wannan ku kalkale da dariya, ko ku yi Kanuri, ko ku yi Fulatanci, ko ku yi wani yare dai haka dai, yaren da wani baya ji ko Turanci baya ji, sai ku kalle shi sai ku yi dariya. Ina fata kun gane. To wannan addinin Musulunci baya so. Addinin Musulunci ya hana ma ka kalli mutum ma, ko da Hausa ne kake magana, ka kalle shi ka kyalkyale da dariya. In ka kalli mutum sai ka yaka bani hannu, sai a ce kai, sai ku tafa, sai ku yi dariya. Ita kuma sai ta tsargu, guilty sai dame ta, me kuka gani a jikina? Sai ta dinga dubawa ko kwalliyanta ne ko menene. To wata ta shafa fankeke ko powder ta shafa fuskanta, ta shafa bata duba ba, za ga powder din ya zo ya shafo, ya yi geza gari gari a nan idonta ya fito, saboda bata duba dressing mirror ba, bata duba ba. Ko kuma ta shafa powder har kunninta gashi nan yana nan ya dambaru a nan, ya dambaru, bata yi shafa, bata iya shafawa ba, ita ba kuwa ne bata sani ba, ta shafa dan fankekenta, Allah sarki. Ko kuma sai ku kalle ta ku yi dariya. A dokan Musulunci ko ta sono ne kika ka gani a hancin mutum, kar ka bar shi. Wani don mugunta ya ce kaga ko kwalliya bata iya ba, duba ta sono a hancin ta, rabu da ita. In ta ce sannan sai su kyalkyale da dariya, ashe ta sono suke gani a hancinta, ko ba ka bane? Wani kuma in yana magana annakiya, wani kuma in yawo ne a nan, ko in mai gidanki, shi yasa a dokar Musulunci in mai gida ya fito in yi kwalliya sai ki ce dan gyara, in yayi ko yayi kyau ma sai ki ce dan haka, sai ki dan ce tura haka, sai ka dan tura haka na dan tura haka, mai gida sai kyalkyale da dariya ce ke yanzu haka zan fita da wannan hulan, ai in na fita sai a ce yanga nake. Ta ce ba komai mai gida, ai in ka fita bilal ne in ka samu wata ma zan biya sadaki. Ba za ku iya biyan sadaki ba. Allah ya muku albarka, Allah ya mana albarka, Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya samu gama da duniya lafiya, Allah ya samu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya bamu nisan kwana da zamu shiga 2022. Allah ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe, Allah ya zauna da Najeriya lafiya, Allah ya ba mu zaman lafiya, Allah ya kare mu daga sharrin masu sharri, ya kare mu daga sharrin aljannu, ya kare mu daga sharrin fitinan mutuwa da na rayuwa. Allah madaukakin sarki ka ba mu ilimi mai albarka, ka ba mu ilimin tsoron Allah, ka ƙara mana fasaha, ka ƙara mana basira, ka ba mu ikon taimakon addinin Musulunci, ka ba mu ilimin da za mu yi aiki da shi ma addinin Musulunci. Allah taimake mu. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin, wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.